Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Yau ina so ne in yi roƙo, amma ba irin na bara wancan ba, roƙo ne ga waɗanda Allah ya hore ma abin hannunsu. Masu iya magana sun ce mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. Ina so na yi magana akan a madadin al'umma ire-ire na marasa galihu waɗanda ba su da shi, kullum sai sun fita su nemo abin da za su ci a wannan yinin. Ina ɗaya daga cikinsu. Ina miƙa ƙoƙon bara ne a madadina da su, da dan girman Allah, masu abin hannu, ku tausaya ma irin waɗannan bayan Allah, ku tausaya musu. Babu shakka ana cikin wani hali tsakani da Allah, domin muna gani a jaridu, muna ji a rediyo, muna gani a talabijin. Idan muka ɗauki wayarmu ko kuma kwamfutar mu muka shiga social media muna gani. Yes, ana ƙoƙari, amma tsakani da Allah a ƙara, musamman ma yanda azumin nan yake kunno kai. An riga an sani duk musulman duniya idan azumi ya zo to kowa na farin ciki. To amma yanzu ana ɗarɗar ne, musamman ma a Najeriya ana ɗarɗar, ga azumi ya zo amma kuma ba abin da za a yi. So don Allah masu abin hannunsu, yadda kuka saba, a anguwanka ma kaɗai in ka duba akwai mabukata, ba sai ka je ka nemo ƙungiyoyi ba. A anguwanka kaɗai in ka tsaya ka duba, wallahi akwai mabukata. Ka ƙirga layi 100 a nan, layi 100 a nan, layi 100 a can, layi 100 a can, a layinka kai ka san akwai mabukata. So don girman Allah a taimaka. Na biyu kuma ina so amfani da dama, foundation ɗinmu na Salinga Development Foundation, kamar yadda na ce ne mai kurmin ido da wuri ke fara kuka, to mu ma muna sa ƙoƙon baranmu, musamman ma waɗanda suka saba duk shekara sukan ba mu abinci domin mu raba. To wannan karan ma mun sake zuwa muna roƙo, kada Allah ya gajiyar da ku. Abubuwan da ake badawa na abinci, na kaza, na kaza, na kaza, Salinga Foundation muna buƙata. Wanda kuma sukan ba mu kuɗi ne su ma dai Allah ya kada ya gaji da ku, still dai muna buƙata. Kwanakin baya can mun sai abinci, mun karya farashin abincin. A nan Kaduna ana sai da lokacin shinkafa ₦1,000 da wani abu, amma mu mun siyar da lokacin shinkafa ₦1,000. Sannan muka ƙara da kuma ɗan kayan abinci dai a kai, wanda aƙalla dai kowane mutum dai in ya sai shinkafa loka 5, 5,000 kenan, to sai ya samu ƙarin wayansu abubuwa wanda bai gaza 10,000 ko 10,000. So muna kuma burin ko mu yi kyauta ko mu sake siya mu karya farashi. Idan kana da abincin, don girman Allah kana iya kawo mana a Salinga Development Foundation. Ga adireshin mu nan, ga office ɗin mu nan ma kana gani, ana iya kawo mana. Muna da mutane, muna da rassa na Salinga Development Foundation bayan headquarter da ke nan Kaduna, muna da shi a Zamfara, muna da shi a Sokoto, muna da shi a Katsina, muna da shi a Taraba, muna da shi a Benue, muna da shi a Port Harcourt, muna da shi a ina wajen dai jihohi, muna da shi a Borno, muna da shi a Yobe. Ina jin waɗannan jihohin duka muna da rashin mu na Salinga Development Foundation. Saboda haka muna kira ga waɗanda suke da shi a wannan jihohi da kuka ji na ambata, don son Annabi, don girman Allah, don girman Allah, don ƙaunar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taimaka ma bayan Allah a cikin wannan wata. Mu ma Salinga Foundation mun fito domin abin ya kai wani hali da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu labaran ba sa faɗa da baki, mutane suna shiga wani hali, musamman ma mata aure suna faɗawa wayansu halaye, wayansu abubuwa wanda ba a gada ba, ba a san da su ba, domin su ciyar da ainihin iyalinsu, su ciyar da 'ya'yansu. Kwanaki ɗaya daga cikin babban malamin, ina jin ko Malam Daurawa ne, ya yi kira ga a taimaka, ya bada misalin Wata mata da ta ce mijinta ba abinci, ya ce to shi ya zai yi, ta yi duk abin da za ta yi, ta ce komai, ya ce, ta ce har zina ma, ya ce har zinan ma ki yi domin to kaga abin fa ya kai inda ya kai. To ina kira ga, bari in fito ƙoro-ƙoro, ina da abokai waɗanda yake gwamnoni ne, kun san da na san ku. Ina da abokai waɗanda yake suna da manyan mukamai a Najeriya, kun san da na san ku. To Salinga Foundation ɗin nan da kuka sani, muna buƙatar ku ba mu taimako, ko na kayan abinci ko kuɗin da za mu sayi wayansu abubuwa na abinci mu ba mutanenmu. Yau dai na fito na yi magana. Domin ya halatta mu nemi taimako a gurin abokai, a gurin 'yan uwa, domin mu taimaka ma 'yan uwa waɗanda ba su da shi. Kila kai a matsayinka na gwamna, kila kai a matsayinka na minista, kila kai a matsayinka na kaza na kaza na kaza, ba za ka iya fitowa da gangan jikinka ba ka je ka bi. To mu a bamu. Kuma ina kira ga abokaina, na fito na faɗa, sun san kansu. Ga adireshin mu na Salinga Foundation, ga account number ɗinmu na Salinga Foundation, don girman Allah ya taimaka mana. Muna buƙatan abinci fiye da tunaninku, domin al'umma suna cikin wani yanayi. Kuma na yi imani har ga Allah, da zan kira sunan wani a matsayin shi na gwamna, in kira sunan wani a matsayin shi na gwamna, ko in ɗauki waya ta yanzu haka in danƙara mai kira ya an sa ce Salinga yaya, mu ce muna neman taimako, to ba za mu yi haka ba, amma wannan na san saƙon nan zai ishe ku. Saboda haka a taimaka, masu hannu da shuni, ku taimaka ma bayin Allah around you. Na ga Fauziya D Suleiman ta nuno wani kango inda wata baiwan Allah take da 'ya'yanta kusan guda biyar ne da makamantansu. Amma aka fara faɗan irin kuɗaɗen da mutanenmu aka gansu da shi, sai ka riƙe baki ka ce ina za su da wannan kuɗaɗen. To don girman Allah ku yi amfani da wannan lokaci, ku yi abin da Allah zai tausaya mana, ku yi abin da Allah zai tausaya mana mu samu sauƙi, domin babu shakka ana cikin wani yanayi na damuwa, babu shakka ana cikin wani yanayi. Allah shi kyauta. Da fata waɗanda muka yi don su sun ji. Abokanmu da kuke da kuɗi, ku yi ƙoƙari ku taimaka ma bayin Allah. Eh, ku taimaka kamar yadda na faɗa, na ce mu mun sai abincin mun rage farashin kuma mun ba da, kuma na roƙon Allah ya ga wannan aiki da muka yi domin ya sauƙaƙa mana wannan fitina da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Ku ma ku fito ku yi, in ma ba ku ba mu ba, to ku ba wa'yansu. Duk ai adamtaka ne, duk 'yan adam aka ba. Da fata Allah ya taimake mu wannan Ramadan ɗin da yake hararowa, Ubangiji Allah ya sa mu gan shi lafiya kuma mu ya wuce lafiya. Addu'o'in da za mu yi a ciki, Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Allah ya yaye mana duk wani fitintunu da ke damun mu a wannan ƙasa. Allah ya azurta mu da shugabanni na gari. Mu ma al'umma Allah ya sa mu cire gilli da hassada da mugunta a zukatanmu, mu zauna da kowa lafiya, mu cire hassada, mu cire ƙeta, mu cire ƙyashi, mu dinga soyayya ga ainihin junanmu, domin mu ma ɓangaren mu akwai matsaloli. Zaka ga talaka da talaka sai hassada, sai mugunta, sai ƙyashi, sai sai sai. To kowane ɓangare ne ya kamata mu gyara. A matsayinka na kai ɗan adam, ka gyara. Wata rana da nake wannan magana sai dai a kalla bidiyo a ce Allahu akbar Salinga, kuma ana can lahira. Sai dai mu ta roƙon Allah, Allah sa mu yi ayyukan da idan muka tafi zai zama mana sadakatar jariya ce. Da fata Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.